Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau kamar muna 2 ga watan Yuni ne, wato wanda ya yi daidai da lokacin wafatin Imam Khomeini a ƙidayen Shamsiya, wanda ya faɗo 3 ga wata. Da ke a cikin kalandan 'yan Iran yakan riƙa canzawa, wata na iya zama 2 ga wata ko 3 ga watan Jun, saboda kalandar suke amfani da shi yakan bambanta. Ala halin yanzu ma daidai wannan lokacin muka ce daidai wafatinsa ne, ya yi daidai. Tun da kun ɗauki ma ainihin kamar mako ne da aka kira makon Imam, an duk makon gaba da ake tunawa da wafatinsa. To mun ta bayani a baya, amma ga dukkan alamun mutane ko ba su su ji ne ko kuma ba su ji ba ne, amma dai za mu sake ƙarfafawa cewa makon Imam wanda muka daɗe muna rayawa shekara da shekaru muna tuna da wafatinsa, a lokacin waƙi'a ne, ko ma in ce kafin nan muka ce su 'yan Academic Forum su riƙa tsarawa, amma ko kaɗan ba mu ce wannan Imam ɗin dama na 'yan makaranta ne ba. Su ne dai kawai aka ɗora musu alhakin su su tsara. Amma na san yadda muke shi a Husainiya, kowa da kowa yana halarta, kuma ana zantuka lakcoci da suka dace da kowa ya amsa da amfana da shi. Kuma Husainiya takan cika makil da mutane, duk kuma sun zo Imam Week ne. Amma wannan karon sai ka duka alamu kamar an ce na 'yan makaranta ne, sai kawai aka bar musu kawai. Sai mu Imran dula za mu muke tuna da muke ta da wafatin Imam, sai ka ga duk 'yan makarantar ne kawai suka zo. Kai dama ka ce dama kayan su ne, sai ka ce Imam ɗin dama nasu ne. Sauran mutane kuma suna ganin kamar bai shafe su ba, tun daga wa'anda aka ce su shirya, saboda haka so ne kayan su ne. To ai akan yi wasu abubuwa da yakan zama shirin wasu ne. Al misali, maulidin Sayyida Zahara akan ce su Sisters Forum su shirya. To amma an zo maulidin Sayyida Zahara na sistoci ne kawai, na kowa da kowa ne. To shi ma maulidin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa aka yi makon haɗin kai, akan ayyana wasu mutane ce su su tsara makon haɗin kan, to nasu ne. To ai abin ba sani ne har yanzu dai kamar mutane sun ɗauka in ana makon Imam su ba ruwansu, ɗan makaranta ne ke suka kowa ya zaman su, shi bai shafe shi ba, sai shi kawai yan makaranta suke. To muna za mu sake nanatawa kan cewa makon Imam an ce yan Academic Forum ne su riƙa tsarawa, amma ba kayan su ba ne. Saboda haka idan aka ce ku za ku tsara abu, na kowa da kowa ne, kowa zai halarta, amma ga wanda aka ba su alhakin tsarawa. Musamman da yake ainihin akwai wasu ayyuka da su yan Academic Forum ɗin sukan yi baya ga babban taro na ranar madamazanci ranar wafatin nasa, kamar sukan yi wasu ayyuka da sukan shiga gari su yi magana da al'umma, ko wasu ayyuka na taimakon al'umma, ko wani abin da kama da kan duk sukan yi kafin lokacin. Duk mako guda ne ake warewa. To Allah ya hana ga har yanzu dai mutane da tunanin cewa wannan taron na ɗalibai ne kawai. To kuma lalle za a sha mamaki ana a ga cewa ana makon Imam an ce kuma ɗalibai ne. Dama an ce ɗalibai sun shirya a wata makaranta, ko da ɗalibai suka shirya a wata makaranta, zai zama wasu ma za su je ai in a makarantar ne. Alal misali, idan a wata jami'a sai ɗaliban jami'an suka shirya lokacin tunawa da wafatin Imam, to baya ga ɗalibai ai har da malamai da kila ma da mutanen gari duk za a gaishe su ji. To shi kenan, Allah ya wanda dai faɗakarwa ne. Sannan kuma na san wannan a shekarun baya mukan yi daidai, muka ɗauki 3 ga watan Yuni ɗin ne.
To wannan karon 3 ga wata ɗin ya zo mana, ko kuma in ce wannan makon ma gaba ɗaya ya zo mana tare da waɗansu munasabobi daban-daban. Al misali, jiya 15 ga watan Zulhijja, ranar ne ranar haihuwar Imam Ali Alhadi, wanda ko da ke in maulidinsa ya zo maka ɗan tunatar da juna ne kawai da ɗan raba alewa. In ya faɗo ranar ta'alimi, akan ɗan yi ɗan kalamai kaɗan dangane da wannan, amma bai faɗo ranar ta'alimi ba, akan in an zo da yamma wajen cin abinci akan ɗan raba alewa. Saboda haka zan fara da taya mu murna tun da yake dai muna na munasaban tunawa da haihuwar Imam Ali Alhadi alaihi salam, wanda ya dace da 15 ga wata a jiya kenan. To kuma da nisa muka sa muku yau ya zama ranar da za ku zo nan shine saboda mun ga idan aka ce gobe 3 ga wata za a zo, gobe Laraba 3 ga wata, zai zama kuma jibi Alhamis 18 ga watan Zulhijja, ranar Gadir. To kuma zai zama a jere kenan, za mu yi zama wanda yake za mu ɗauki lokaci a ranaku biyu a jere. Shi yasa muka ce to tun da yake kuna na a makon haɗin ka zuwa gobe, ku ku zo yau, albashi ko ƙarƙare gobe. Don muna ganin tun da gobe in muka ce za mu yi gobe, jibi kuma na da yawmul Gadir, shi yasa muka ce ku zo yau. To shi kenan, wannan kenan. Sai kun ga kenan wannan lokaci ya zo mana da ga maulidin Imam Alhadi alaihi salam, ga kuma ranar Gadir, ga kuma tsakani kuma ga ranar wafatin Imam a ƙuddisa sirruhu. To ranar wafatin Imam muna iya cewa to wai rana ce ta jaje ko ta murna? Kasan ba za a murna mutum ya rasu ba ko? Jaje ne lazim, saboda an yi kukan rasuwan Imam. Amma wani abu da tabbas wanda yake sanannen abu ne, shi Imam ranar haihuwansa ba mu cika tunawa da shi ba, saboda ranar haihuwansa ta dace da ranar haihuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka a nadira ne ma mukan tuna da cewa ranar ne ranar haihuwansa. Sai dai wani lokaci ana cikin maganar Sayyida Zahra a ɗan tuna ce ai rana wai kamar ta yau ne ma aka haifi Imam Khomeini. Wani lokaci akan tuna, wani lokaci ma akan manta. Saboda galiba idan ranar haihuwan wani ya dace da ranar haihuwan wani imami, sunan imamin yakan rufe shi ne. Haka ko na Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, da yake ranar haihuwarsa ta dace da ranar haihuwar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam. So da yawa idan ana batun haihuwan Annabi sai har sai ya rufe nasa, sai a ɗan zizara kawai a ce har wala yau wannan rana ta ƙara samun daraja na cewa ranar ne kuma ta dace da ranar haihuwan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Amma da a ce wata rana ce ta daban aka haife shi, to da ainihin an ware wannan ranar musamman an yi biki na tunawa da haihuwan Imam Ja'far Sadiq. Amma saboda ranar ne ranar haihuwan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama ranar kawai maganan haihuwar Manzon Rahama ake sallallahu alaihi wa alihi. Ko za a faɗi Imam Ja'far Sadiq sai dai a ɗan zizara kawai. To haka ma haihuwan Imam Khomeini ta kasance ranar haihuwan Sayyida Zahra, akan ɗan tuna da shi wani lokaci. So da mu har mukan manta, sai mun ce daga ƙarshe, kai mun manta fa ranar haihuwan Imam Khomeini kenan. Da ko wata rana daban aka haife shi, to da ainihin an ɗauki ranar musamman an ce ranar ana tuna da ranar haihuwansa. To na sha faɗin wata magana da na ji wani malamin Kirista na faɗi. Ta ban sha'awa ne magana, na ta faɗanta ba ɗaya ba biyu ba. Ina kallon sa yana faɗa Almanar Mubashir, yana cewa su a Masihiyanci ba su tunawa da mutum sai a ranar wafatinsa. Don suna cewa in an haifi mutum ba a san ya zai kasance ba sai bayan wafatinsa ake sani. Saboda haka suna tuna gwarzo ne a ranar wafati ba ranar haihuwa ba. Sai ya ce in banda Isa alaihi salam Da mahaifiyarsa Maryam salamu alaiha. To su ana tuna su ranar haihuwansu. Sai yana faɗin wannan ne a ranar haihuwan Amirul Mu'minin alaihi salam. Sai ce amma shi Amirul Mu'minin ana tuna shi ranar haihuwansa da kuma ranar shahadarsa. Ya ce ba wannan ba ma, ana tuna shi ma har wala yau a ranar shahadan 'ya'yansa. To wata magana da na ce, to shi na Imam mai damu iya cewa jaje ne, domin shi Imam fa an haife shi ƙarshen wancan ƙarni ne, wato 1800 da kila da 99, kuma wafatinsa suka ce 1989, kuma shekarunsa kamar 90 ne daidai wa daida a kidayen shamsiya ke ko abin da ya kama da haka nan. Rayuwa ta yi tsawo kuma ta amfani al'umma har aka tsufa. Ko tuna kun san idan da an yanke rayuwa da shekaru kaɗan, misali kamar a ce 40, 50, kuma aka yi ko aka yi shahada, to lalle za a ji zafin shi sosai fiye da komai. Su haka shi lokacin wafatinsa za mu ce to shekara 90, to mai muke tsammani? 100 muke so, ko 110, ko 120, ko fiye da haka nan? Mai muke so? Fatan mu shine rayuwa ta yi tsawo kuma a amfanin rayuwa, kuma abin da ya faru kenan. Don haka ne ma lokacin wafatin Imam Khomeini sai ya zama makiya haushi suka ji, haushi suka ji sosai, suka yi bakin ciki. Kun zama haushin da suka ji, abin ya yi nasara, safar wasan tafiya ta kai gaci. Bakin cikin su ba wa bakin cikin ya rasu ba, bakin cikin tafiyan ta kai gaci. Suka ga jana'iza irin wanda ba a saba akan gani ba kafin wannan lokacin, ba ga wata jana'iza ta yi jama'a irin wannan ba. Su mutanen BBC an san su, in aka yi taro mai yawan gaske sai sun rage, sun zabtare 9 bisa 10 na jama'a da suka yi taron, amma har da ƙeyansu sai da suka ce miliyan 6 sun halarci jana'izansa, mutum miliyan 6. To su da za mu tambaye su, to wanda wacce jana'iza kuka taɓa sani a tarihi kafin wani lokacin mutum miliyan 6 suka halara? Za su yi mana shi. Alhali su mutanen da suka su al'ummar da suka sani sun ce an kiyasta mutanen da suka halarci jana'izansa sun kai miliyan 10. To kaga kila da BBC da sun yi a halin su da sai su ce miliyan 1, amma miliyan 6 suka ce. Na ji son akwai wani lokacin da na ji wani dan uwa yana bayanin jana'izan Sardar Qasim Suleimani, sai ya ce wai jama'an da suka halarci jana'izansa sun fi wanda suka halarci na Imam Khomeini. Sun ce a wannan ba hikima a ciki, ai ba hikima ba ce wannan, ai lokaci ya bambanta ne, ko ba lura ba? Lokacin wafatin Imam Khomeini ana kiyasta al'umman Iran da cewa sun kai miliyan 35 zuwa kila 40, amma yanzu ana kiyasta su da sama da miliyan 90 ne, ana cewa 90 zuwa 95. To kuma yanzu hanyoyin sufuri da sadarwa sun bambanta da wancan lokaci, wanda cikin garin jeron lokaci ake sufuri. Wato ma'anar sufuri da shi su Hausa sun canza kalmar sufuri, sun ba shi wata ma'ana daban. Abin da muke nufi sufuri, zirga-zirga, ka tashi daga nan ka je can, ya yi sauƙi yanzu. Kuma sadarwa, kamar hanyar sadarwa na yanzu wanda kowa yanzu yana da talban aljihunsa, shi kuma ya yi sauƙi sosai. Saboda haka yanzu idan jama'a suka taru, ba sai kuma ka ce ya fi na wancan lokacin ba, ai ba lokacin ba ɗaya ba ne. Lokacin na Imam Khomeini ba a san wani abu mai kama da haka nan ba. Haka zamani ya bambanta. Wannan bai na ni ko yanzu aka yi jana'iza aka ce mutum ko da miliyan 20 ne suka hallara, ba za mu ce ya fi na Imam Khomeini ba. An bayyanta ai, saboda ba lokacin ɗaya ba ne.
Kowane lokaci za a ƙesa shi da wannan lokacin sa. Wasu lokacin hajjin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa, wanda ke hajjin sa kwara ɗaya ne, aka ce mashi hajjin Islam, aka ce mashi hajjin bankwana, hajji ɗaya dai manzo Allah ya yi. To a wannan hajji ɗin ba a taɓa hajji mai yawa mai yawan mutane irin wannan ba. Don an yi kuwa aka ce duk wanda ya imani da Allah da manzansa, in dai yana da hali, ba a ɗauke masa bai haji. Saboda ka ba a taɓa ganin haji irin wannan ba. To kusan mutum nawa ne suka je? Kimanin mutum 200,000. Wai, 200,000 a wancan lokacin kenan. Saboda haka idan mutum yanzu ya ce ai ba yawa, yanzu ai wajen miliyan 2 ne akalla suke zuwa haji. Ko kuma ce kada kuma da zuwa Karbala da ake cewa wajen mutum miliyan 20 mana zuwa. To sai mu ce ai kai ba ka da tunani ba, ai zamanin daban ne, ko ba lura ba. Wancan zamanin 200,000 din ba ƙaramin adadi ba ne. Shi yasa ba a taɓa ganin haji da yawa adadi kamar haka nan ba. Kafin wannan lokacin ba a yi haji da yawa irin haka nan. Saboda haka za ka ce an yi hajjin da ba a taɓa irinsa ba a lokacin Annabi. Ko ba lura da abin da ke ƙoƙarin faɗa ba? Saboda dole ka yi la'akari da zamani. To lokacin da shi wafatin Imam da aka sami kamar miliyan 10 suka halarci jana'iza, ba a taɓa samun wani abu kamar da haka nan kafin lokacin. Saboda haka in bayan haka nan an sami fiye da haka nan, ba ana nufin ya wuce shi ba. Sai za a yi la'akari, sai dai in Allahumma sai dai in a lokacin ne aka sake yi a daidai lokacin. An fahimci abin da nake nufi? A wannan shekarar sai kuma wani ya rasu, sai aka yi jana'izansa, sai aka yi miliyan fiye da 10, sai mu ce ya fi nasa saboda zamanin ɗaya ne. An fahimta ai? Amma ba za ka kwatanta da wannan lokacin ka ce waya a wancan lokacin ba a yi kan magana ba. To kun ga kenan sai su makiya suka ji zafin cewa, to shi wannan mutumin ya yi kira kuma ya nasara kan kiransa, al'amari ya tabbata, kuma gashi yanzu al'umma sun zo sun raka shi rakiyar da ba a ga irinsa. Saboda haka sai suka ji zafi, ina ma tuntuni bai abin wannan tafiya ba ta kai gaci ba. Shi yasa nake cewa to kaga kenan a daidai lokacin da ya cika, duk da mun yi kuka, ba ce muku ba kuka ba, mun yi takaici, mun so kuma a ce ya ma ƙara shekaru in zai yiwu, mun so shekarun su wuce haka nan, in zai yiwu ya 100 ko fiye ma duk da mun so. Har ma akwai wani slogan da suka riƙa yi da harshen su, amma da Larabci suna ce hatta zuhurul Mahdi hafizna al-Khomeini, ilahi ilahi hatta zuhurul Mahdi hafizna al-Khomeini. Wato Allah kake, ya Allah, ya Allah, har in bayyana Mahdi kiyaye mana Imam Khomeini. Wato a lokacin kila mai ji ya ce to me wannan yake nufi kenan, ya dinga rayu har Imam ya bayyana. To inda zai yi za mu so haka ko ba lura ba. Amma me idan yi daidai wani lokaci Allah ta'ala ya ce to alhamdulillah an kammala aiki, aiki ya kammala, yanzu koma ya zuwa ga rahamar Allah, to sai mu ce mun gode ma Allah. Yawa. Shi yasa kaga makiya suka ji haushi, ba sun ji haushi ba suna bakin ciki. Kun san akwai tsakanin bakin ciki da haushi ko? Idan sun yi takaicin ya mutu, suna bakin cikin ya mutu, kamar suna jaje kenan. A sun ji haushi ne. Wato da so samu ne da murna suka yi, amma sai ba su yi murna ba. Maimakon su yi murna sai suka ji haushi cewa wannan tafiya ta kai gaci. To shi Imam a taƙaice rayuwarsa yadda ta kasance tun na farko dai mahaifinsa malami ne, kuma a lokaci guda kuma attajiri. Allah ya masa arziki, attajiri da kuma malam. Kuma haka ma a gidan malantar ɗin ya fito. To kuma ya fara karatu wajen mahaifinsa, sannan bayan mahaifinsa ya ci gaba yin karatu wajen yayansa mai suna Fasan Dide. Yana karatu wajen yayansa, sai yayansa ya ga karatun ya nasa fa ya kai, ya zarce kamar ya fi ƙarfin a ce a bashi a gida yi. Shine sai ya tura shi makaranta. Har ya tafi makaranta a Tabriz, Wajen wani malaminsa. An ya fara karatu a Tabriz, daga baya karatun da shi da malamin suka dawo birnin Qum, karatun sai ya ci gaba a birnin Qum a kama kama har tun yana ɗalibi haziki kuma mai yawan ibada, tawadu. Allah Ta'ala ya ba shi hazaƙa da fahimta na ilimin da yake, har ta kai ma ya zama yana koyarwa, har ya zama malam. Zaman akwai fitattun malamai a zamaninsa. To kafin aka bayan wani lokaci sai zama sunansa ya tashi, yana a cikin malaman da suke ba da karatu a makaranta na ilimi wanda ake cewa hauza ilmiya. Akwai makarantar da ya riƙa koyarwa, ana ce mata a madrasatul ake Faidhiya. Bayan ta akwai wata makaranta kuma, madrasatul Dar Shifa. Lokacin zuwa na Iran na farko bayan revolution da shekara guda, makarantar na nan kamar yadda lokacin da Imam ya koyar, duk da lokacin Shah an rugurguza ta, ginin ƙasa da soro irin kamar irin da muke ne soro na gargajiya nan da azara sosai, har ma da ɗakin shi Imam ɗin inda yake zama. Amma a lokacin an lalata makaranta, an rugurguza, ba karatun, an lalata makarantar don lokacin Shah ka kai musu hari. Har aka har ma wayan wurare ma mun ga inda a matakalai akwai inda akwai jini a jikin bango. Wani ɗalibi ya ci duka, kafin a kashe shi da jinin sai ya rubutu a cikin bango. A lokacin rubutun yana nan, amma daga baya an rusa Madrasatul Faidhiya gaba ɗaya, ginin ƙasa na da an sake sabon gini. Yanzu ka je ka ga Madrasatul Faidhiya ba ta wancan lokacin ba ce, ita ce da yamma. To shi Imam a cikin zamanin lokacinsa sai yana magana dangane da abin da ke faruwa na yadda sarkin Iran na wannan lokacin, Shah Muhammad Reza Pahlavi, haka mai da ke kiran kansa, shi ya ƙaƙaba ma kansa Pahlawiya ɗin, ya ce su shi ba Pahlawi ne. Ban san gaskiyar maganan ba, ya ce su ya gano su Pahlawiyawa ne, amma abin sani shine shi ubansa Reza Shah soja ne, wanda kuma sojan ba wani babban soja ba ne, ba wai general ne na soja ba, soja ne kawai ordinary adi soja. Sai ya juyin mulki ya hambare sarki, don su Iran sun gidan sarauta ake, sai hambare sarki ya karɓi mulki. Lokacin an riƙa yayin hambare-hambaren sarakuna na gargajiya, ana maye gurbinsu da shugabannin ƙasashe. Wannan ya faru a Turai kamar su Faransa, su ma dama sarki ne, aka yi juyi 1917, aka kawar da sarauta, aka koma ana yanzu an daina sarauta da ana mulkin shugaban ƙasa ne. To haka kuma ƙasashe ma da dama, Rasha ma haka, su ma da can sarauta ne, irin Tsar ɗin nan, aka koma daga tsarin tsar aka koma ana shugaba. Haka ƙasashe da dama da yau da ake sarauta duk an koma shugaban ƙasa, an daina sarauta ɗin. Ingila ne kawai suka da wayansu ƙasashe suka ce to a ƙwace sarautan daga hannun sarki a koma da shi hannun majalisa. To su Iran sai suka ce ba su yadda a yi masu shugaban ƙasa ba, su abin da suka sani sarki suka sani. Saboda haka tun da shi ya ƙwace mulki, soja ya ƙwace mulki, to ya gabato a sa masa kambi aka, ma'ana ya zama sarki. Don su ba su san shugaban ƙasa ba, abin da suka sani sarki suka sani al'adarsu duk tsawon zama, kuma ba su yarda a ce ga wani wanda yake shi ke gudanar da mulkin ƙasarsu alhali shi ba sarkinsu ba, wai shugaban ƙasa, su ba su yarda da shugaban ƙasa ba. Sai shi wannan soja ɗin ya gabata aka naɗa shi sarki. To shi ne shi lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu ya mara ma Jamus baya, shi Reza Shah kenan.
Saboda haka lokacin da aka gama yaƙin, sai Turawa suka je suka cire shi a sarauta ɗin, saboda sun yi taron dangi, sun ima Jamus, sun yaga ta tsaye su ya su. Saboda haka sai suka je kuma, tun daga wanda ya mara ma Jamus baya a lokacin, shi ma sai suka je suka cire shi a sarauta, suka kai shi Afirka ta Kudu, wanda a can ya mutu. To sai ya zama ainihin an koma ana nizamin zaɓe da firaminista. Aka yi zaɓe, aka zaɓi wani Musaddiq a shekara ta na ji ko 52 ne. To sai shi ya mai da kamfanonukan mai, an gano mai a lokacin, na ƙasan wanda yake mallakin Birtaniya, mai shi na ƙasa. To wannan bai ma yammacin duniya daɗi ba. Saboda haka Amerika da Birtaniya suka je suka cire, suka hamɓara gwamnatin, suka zo da ɗan wannan sarkin na da yana yaro ƙarami, suka aza shi a matsayin sarki, suka ce tumɓuki firaministan. Ya zama kusan dai mulkin dai su suke gudanar da mulki, amma sun ajiye wani hoto, sunansa sarki, yaro ƙarami, ko balaga bai yi ba. To haka nan shi wannan yaron shi ne ya zama sha na ƙarshe. So in kana jin sarauta za ka ɗauka wani daɗaɗɗen abu ne, alhali wannan sha ɗin, to sha, ma'anan sha da harshen su shine sarki. To yana kiran kansa shahin sa, ba shi sarkin sarakuna ke. To wannan da shi wannan sarki da shahin shahiya ɗin ya kawo ƙarshe da shi, iyaka biyu ne, da shi da ubansa, wanda Imam kowane lokaci yakan ta cewa sha da illiterate father ɗin, ubansa wanda bai iya rubutu da karatu ba, don ubansa ba ƙaramin daƙiƙi ba ne, ba wani karatu yi ba, ka gane ai. Kullum Imam yakan ce sha da babansa da bai, ban san mai illiterate da Hausa ba, jahilin ubansa za mu ce to. Da shi da sha da jahilin ubansa wanda, amma ya ce jahilin da bai ma iya rubutu da karatu, yana iya rubutu da karatu, amma da jahili ne. Kun ba wani mukami ne babba yake da shi a sojin, bai iya hamɓar gwamnati. To amma shi kenan, sarautan kenan da shi da ubansa an gama. To amma almuhim da aka fahimta shine in da can sarakunan Iran sarakunan Iran ne, su ke da iko da ƙasansu, in ka karanta a tarihi. To shi wannan sarkin su na ƙarshe yamma suka ɗora shi, an fahimta, yamma suka ɗora shi, saboda haka su suke gudanar da sarauta. Zuwa na Iran nan na baya ɗin nan wanda ke mun je gidan Sayyid Ƙa'id, Allah ya rahamshe shi, lokacin yana da ransa. To shikenan sai wani ke gaya mana wata magana wanda ni ban taɓa jin ta ba sai nan. Sai ce ainihin an hira da shi wannan sha bayan da aka hambare shi. Ana tambayarsa, to kai me yasa ka ƙyale ana ta kashe-kashen nan baka hana ba, duk kashe-kashen nan da ake tafa mai? Sai ce ai ko nan da can bai isa ya tafi ba a helicopter ko a mota sai da izinin Amerika. To kaga shi ya tona asirin, ashe shi ba shi ne muke mulkin ba, an bayyanta, ashe Amerika take yi. Komai da komai ba zai iya yi ba sai Amerika ta yadda. Saboda haka kashe-kashen nan waye za a ce shi, amma dai Amerika ta yi. To lokacin kun ga mulkin nasu ne ta kai ma ainihin Amerika su suke da komai, dukiyan ƙasa na yamma ne, su suke tatsan mai, su suke tatsan duk arzikin ƙasar su fita da shi. An aka bar mutanen cikin talauci, alhali suna da arziki. An hamɓara gwamnatin da ta mai da mulkin dukiyan ƙasa a hannun 'yan ƙasa, shine gwamnatin Mossadegh, ainihin wadda ta mai lokacin rayuwar mutane ya fara kyau, ganin cewa dukiyan ƙasar na 'yan ƙasa ne. To yanzu an hamɓare, an dawo da dukiyan ƙasar ba na 'yan ƙasan ba. Yanzu Amerika ta shigo, sai dai da Birtaniya, sai dai su yi rabo. Birtaniya ta ɗauki abin da ta ɗauka, ko kuma ce Amerika ta ɗauka abin da ta ɗauka, ta ba Birtaniya abin da ta ga dama. Kayan su ne. Ta kai ma ainihin Amerikanci ya zama shine komi Iran. To kuma ta kai ma ainihin har ma akwai wani juyi da suka yi, ban san ma'anar shi ba, suna ce mashi wai White Revolution, farin juyi, wanda kusan wannan abin da yake nufi shine hatta noma ma ba a yi a Iran. Duk abinci ana kawo daga wajen. Alkama da yake muhimmin abinci shine khubz, to alkama ma gaba ɗaya ana kawo musu daga waje. Ya zama kusan komai sun dogara da Amerika ne kawai. Amerika take gudanar da komi, sansanoninta a ko'ina. Amerika ce komi. Ɗan Amerika kuma abin da ya ga dama yake iya a Iran. Ɗan Amerika ya yi laifi a Iran, ba a hukunta shi a Iran. Ɗan sandan Iran ba zai kama shi ba, ko da kisan kai koyi, sai dai a kai shi Amerika a yanke masa hukunci a can. Hukuncin kuma mai sauƙi, bai wuce ko a masa tara ba ko a ɗora shi wata 6 in ya yi kisan kai a Amerika kenan. Amma Amerika kuma za a yi horon nashi, ba a Iran ba. Ƙarar misali, da zai buge ɗan Iran da mota, ko da da gangan ne, ya kuma kashe shi, to sai dai a kai shi Amerika a ce ya yi tuƙin ganganci har ya kashe ba Iraniya guda ɗaya. To sai a ce to wannan laifi da kai mummunan laifi ne, saboda haka an ɗaure ka wata 6 kurkuku a Amerika zai yi. Sannan kuma yana iya ɗaukaka ƙara, kuma ɗaukaka ƙara ma yana iya nasara masu kishi. A Iran yi laifi, amma kuma Iraniya ba su da abin ta cewa. To kusan dai Amerikanci kawai, fitsara kuwa da lalacewa kuwa, to sai dai a baka labari, don nuna hotuna ma wasu ba za su yi ba. Ta kai ma aka ce giyan da ake sayarwa wanda ake a America, to ta fi a Iran fiye da America ɗin. Wato don a lalata mutane. America za a yi giya tana da tsada a America, amma ta fi arha a Iran. Saboda mene? Iraniya su samu su sha. Lalacewa an kaji irin yadda abubuwan lokacin da muka yi sun dan mana wa'insu an documentary, suna dan flashin hotuna, amma ba a barin shi ya daɗe, don wa'insu hotunan ba su da kyan gani. Sai a yi maka ɗan kiftawan ido haka kif, sai ka ya wuce, kaga irin da don ka gani irin yanayin yadda wurin yake, don bai kamata ka gan shi sare ka kwara masa ido ba. Irin yadda ake nuna ainihin tabarruji irin na mata da ga su nan akan tituna da yadda suke abubuwa, duk kawai shi kamar shi ne ci gaba. Wani ke ba wani labari, ya ce akwai wani mawaƙi, za mu ce to mawaƙi makaɗi irin wanda su masu fitaccen artist na America, ya tafi Iran lokacin Shah. Shine ainihin samari suka je tariya. Aka ce wata ainihin da ya sauko a jirgi, kwantawa ta yi ta buɗe ƙirjinta, ya taka nonuwanta, sa kafansa a nonanta, kafansa na dama a ɗaya nonon, kafansa na hagu a ɗaya nonon, wai tana masa barka da zuwa. Kuma aka ɗauki hoto, kuma aka sa a jarida kashe gari. A wancan nan tana ma wannan fitaccen mawaƙi barka da zuwa. Kuma suka shiga gari haka nan ana ta tabarruji, ana murna da wannan zuwan makaɗi. Wannan kaɗan ne da muke dangane da irin ka gane irin lalacewa da aka yi lalacewa. To su kuma makarantu hauza, malamai suna na a makaranta, musamman a birane masu tsarki, birnin Ƙum, birnin karatu, wanda yake birnin shi ba a kai wargi a wurin. Mata suna hijabi, ana zuwa masallaci a yi sallah, makaranta na cike da ɗalibai ana karatu, duk suna da rawunansu, ana ta karatu. Amma abin da ke gudana a ƙasa, kowa ya guma da bakinsa, ba a magana, saboda sarauta na sarki ne, ta malam karatu ne. Me aikin malam?
Karatu ta karatunsa kawai ta karatu. Ka san da Hausa ma suna cewa ta malam ba ta wuce addu'a. An da zai ce in an gama abubuwan da ake ce, to malam kai mana addu'a, sai ya ce alfatiha, malam ya gama aiki. To shi kenan, aikin malam kenan. Shi malam ba ruwansa, aikin malam shi ya karantar ne. To na muna iya cewa wannan ba wai kana iya kallon shi ta wata fuska, ka kalle shi a matsayin idan zalunci ya ƙarfi, ya fi ƙarfin abu mai kyau, ta kai hatta magana ma haɗari ne ga rayuwa. To wannan lokacin dole ma'abota addini su ɗauki hanya ta kariya ga kansu. Kusan bisa ɗabi'a Allah ta'ala ya ma kowace halitta ya mata hanyar kare kanta. Kowace irin halitta zaka, kowane halitta yana da wani hanyar kare kansa. Akwai, alal misali, akwai wani halitta da ake ce ma bushiya. Kun san bushiya ko? Mai tana da wa'insu ƙayayuwa kamar allurai. Idan ko da maciji ya kawo mata hari, sai ta dunkule, sai in ya sare, sai ya sari wayannan allurai din, wayannan ƙayawan sai su sosoke shi a baki, kuma kila ba zai rayuwa. An ce maciji idan ya sami rauni baya warkewa, ko aka ji masa ciwo baya warkewa, zai mutu ne, don rauninsa baya warkewa. Saboda haka inda abin ya sari bushiya ne, in ta daɗe, to shi kenan, shi ne zai mutu, ba ita ba. Kuma haka kuma akwai banda bushiya ma, akwai beguwa wanda ta ɗaran ma bushiya ɗin. Ita ma kamar bushiya ce, amma babba, takan zuba a guje. Ita kuma tana da irin wannan kamborin irin na bushiya. To ita nata ma in masu farautunta suka biyo ta, tana watso su wannan alluran, sai ta watsa. In mutum ya bi ta yana mai kama, sai ta watso masa, sai su caccake shi, ita kuma sai ta gudu. To wannan wani hanya ne na kariya. To akwai wasu kuma da yake halitta ne na Allah wannan, akwai wasu halittun kuma da suke yin wani ƙwanso, sai su naɗe a cikin ƙwanson. Akwai wasu a lokacin sanyi, matsanancin sanyi a ƙasashen sanyi, akwai wasu kifaye da sukan je can ƙarƙashin ruwa, sai su yi ƙwanso su rufe kansu, su zama su kaman sun mutu. Sai sanyi ya wuce sai su dawo, sai su yadda ƙwanson su dawo da rai. Ina faɗin wannan ne domin akwai wani mai hikima da ya kamanta tasawuf da wannan. Mutasawwifa sukan kare kansu da wannan. Idan suka ga addini ba a yayinsa, an koma ana fasadi da sharholiya da baganiya, to sai su ƙunshi addinin da ƙwanson zikiri. To in suna ta zikirin, suna ta zikirinsu, su sarakai mai za su ce musu? Ko gaya ma, mai za su ce musu? Masu zikiri. To mai zikiri yana da haɗari, yana ta zikirin shi, yana zikirin su, wani ma zai zama kamar mahaukaci, sai a ce mahaukaci ne, kaga ya huta. Wasu akwai wasu suka sai a shiga jazba su zama mahaukatan ƙarya, suna da hankalinsu ba, amma a zahiri su nuna su mahaukata ne, sai a ƙyale su, a fitar da su sha'aninsu. To shi wannan ne kamar shi wannan defense, hanyar kariya ne daga lalacewan al'umma. Amma a ciki, in ka shiga cikin ƙwanson zikirin nan, ana karatu, ko ba lura ba, ana da zabin addinin a ɓoye, ana faɗan abubuwa daban-daban daban a ɓoye, ba tare wanda ba a bayyana ba. To wata rana idan yanayi ya ƙarfi, sai a fito da shi. To yana baka wannan ne, za a iya cewa su malamai kusan haka da suka yi kenan. Sai suka koma suka rufe kansu da ƙwanson hauza. To fasadi ko ya ƙarfi, amma suna nan a cikin wannan ƙwanson ana karatu, an kiyaye addini, wanda kila da an fito an gaba gada aka fuskanci wannan zaluncin, kila ya je ya rugurguza komai, ya zama an rasa komai. Sai suka da wannan ƙwanson suka rufe shi.
To amma kowane abu yana da lokaci. Idan lokacin ya fito kuma fa ya yi fa yawa, kamar halittar nan mai yin kwanso ya koma ƙarƙashin ruwa, lokacin ruwa ya zama ƙanƙara ya zamansa. In zafi sanyi ya wuce, zafi ya zo, mai zai ya kamata ya fito. To haka nan idan su malamai suka rufe kansu da ƙwansan hauza ko ƙwansan zikiri, har azzalumai suka gansu a matsayin ba haɗari ba, to in lokaci ya yi da bai kamata a yi shiru ba, to za su fitar da wannan ƙwansan su watsar, su fito kuma da addini. A lokacin za ka ga addini ashe yana nan full, yana nan da kyansa, kuma an ɓoye shi. Muna iya cewa wannan hikima ce ilahi, hikima ce ta Allah ta'ala kin samu bayan suke wannan. To shi ta yiwu shi imam ya ga lokaci ya yi da ya kamata a fito a yi magana, amma wasu malaman suna ganin kai kai lokaci bai ba. To da ma sun ce lokaci bai ba ne, ai wasu suna ganin abin da ake ba daidai ba ne, suna ganin kamar shi ya sa kansa ne abin da ba aikinsa ba. Kamar yau da kullum sai aka ɗauka aikin malam shine kawai ya karanta, shi kuma sarki ya gudanar da mulki. To mai sarki yake ba ruwan malam, aikin sarki sarauta, aikin malam karatu. To idan basarake ya nemi tursasa ma malam fa, sai malam ya shiru ya ƙyale shi don kada ya shiga haɗari. To ko da lalacewa ya ta kai da shi, sai ka yi shiru. Har da ma concept ɗin cewa ai idan ƙasa ta cika da zalunci sai imam ya bayyana, domin ba zai bayyana ba, zai bayyana ne ya cika ƙasa da adalci bayan ta cika da zalunci. Saboda haka a kyala wannan ya gaba ko su suna da wannan ra'ayin, har yanzu fa akwai masu wannan ra'ayin cewa a kyala ƙasa ta cika da zalunci sai imam ya bayyana. Wa ya zubillah, wannan ba tunani ba ne. Saboda haka shi imam sai yana tunanin bai kamata kana kallon zalunci kai shiru kana ce kana jiran Imam Mahdi. Shi jiran Imam Mahdi ba yana nufin ka tattara hannunka ne ka zauna ba, shi sai yana magana. Su sauran kusa a'a ta karkaja ma kanka wannan bai kamata da ma sun ce karkaja ma kanka ne, sai suna ganin wasu abin da yake ma ba daidai ba ne, don bai shafi aikin malami ba. Ina ruwan malamin shi a nan sarauta, wannan siyasa ne, ina ruwan ka da wannan kai. Amma suna da wani abu suke ce adamar tadakhul. Wannan ya zama kaman wani bayanin ci mishi wani abu ne wanda yake zaune ne a wayansu madaris, suna cewa adamar tadakhul fi shu'unin siyasa, wato lalle ba ruwan malam da ya fada cikin harkar siyasa, shi karantarwansa ne kawai. Ya adamar tadakhul, ba ruwansa da abin da yan siyasa suke, shi karatunsa kawai. Saboda fada cikin wannan zai janyo ainihin kamar ya zama har ma na san wani magana na imam ke cewa ana ce mutum ma yana maganar siyasa ana shi akhun siyasi, wanda malam ba siyasa kenan, malamin siyasa, malam kuma yana siyasa kenan. Alhali siyasa ina na san mutane in aka ce siyasa ko a nan masu abin da suke fahimta wani abu ne daban. Na fi wani mutum wani yake ga mana ya je masallacin juma'a, a cikin maganarsa a masallacin juma'a sai yana musu bayani akan, sai ce siyasa, sai aka watsa a masallacin siya me, saboda mene suka fahimta ba nan siyasa mummunan abu ne. Me ma'anan siyasa a nan a wajen su? In aka hau drum aka dunga kunduma ashar na wanda irin fifofin nan suke, kun san fifififi nan, fifififi, wayannan fifofin, wannan ya zagi wancan, wannan ya zagi wancan, wannan ya ci mutuncin wannan mutum, shine siyasa. Da zaran malam ya shiga irin wannan siyasan, dama za a hau kowanne drum a kunduma masa ashar. Dama kunduma ashar ake, a ci mutunci, haka dai ake siyasa a nan. Saboda kana cewa siyasa, su mutane za su fita, amma suka ce da mu da ni da shi a siyasa mu ɗaya ne. Kaga ba su san ma'anar siyasa ba. Alhali siyasa yana nufin sasantawa, daidaita tsakani, ko ba lura ba. To shi aka ce a gudanar da mulki bisa tsarin addini, wai ka shigo da siyasa cikin addini, wato an raba ne, addini daban, siyasa daban, ba su haɗu, hanyar kowane daban.
To na da yake lokaci na ƙwarewa da na wannan kan shi ziyorin kansa ne a magana mai tsawo. Na san akwai lokacin da aka ce wani ke ba labari, ya ce da an kama Imam Khomeini aka je da shi ofishin jami'an tsaro, sai wani babban jami'an tsaro yana ce masa, "Ya sayyidi," da dukkan girmamawansa, "Ya sayyidi, mai sa ka sa hanyar ka kanka a cikin wannan al'amari na siyasa? Siyasa ba aikin ku ba ne na malamai. Kai tsatsarkan mutum, mutumin kirki, malami tsatsarka, siyasa ba aikin ku ba ne, aiki ne na fasikai, jairai irin su shi," in ji shi gibi mai magana. Ya ce irin su shi, ya ce kaga kamar shi, ba zan faɗi jin maganar da ni ba, ina faɗi abin da ke faɗi. Sai ce kaga kamar shi, ya ce shi yana shan giya, yana zina, yana lala, yana kai, yana bana, yana ya ce amma ka kai tsatsarkan malami ka zo ka shiga irin wannan harka. To shi sai Imam ya ce mishi, "To ka gama? Ka gama?" Ya ce, "To ni ba in dai wannan ita siyasa ku ce, na ba ita na shiga ba, na bar muku kayan ku. Ni ina maganar siyasan Amirul Mu'minin ne." Ana magana a koma ta farkin Amirul Mu'minin, ko kuna cewa siyasa? In dai wa'annan ne wannan kwamacalar da ake in shine siyasa, to kayan ku ne, ku je ku ta yi. Shaye-shaye ne, raye-raye ne, kaɗe-kaɗe ne, kunduma a sharauri ne, jafa'o'i ne na irin wanda fifofi suke. To fifofi ku ta yi wa'annan kayan tarkacen kayan fifofi ne. Wannan ya ci kafa fififi, wannan ya kafa fififi, sai ta yi wani aikin su kenan. Amma muna magana a koma ma addini ne. Ba mun ce fifofi za mu yi ba, kunduma ashar za mu yi ba, ba kan tebur za mu hau ko kan biran mu kunduma mu wani ashar ko mu jaba'i ba. An fahimta ai, wanda su haka suka fahimta. Na san wani muna ɗalibai, akwai wani lokacin lecturer ne, Doctor somebody ba, muna ce mashi Sokoto, muke ce mashi ma Doctor Sokoto sunansa. Ya yi thesis ɗinsa a kan karuwanci ne a sociology. To na san na san kwafin thesis ɗin nasa, cikin abubuwan da ya kawo wanda yake kawo karuwanci a ƙasa tun da a lokacin siyasan farko, ya ce har da siyasa. Ana ko zuwa jamhuriya ta biyu kuwa karuwai suka sake ɗagowa. To kaga siyasan su kenan, wanda ita karuwa tana da matsayi, ko ba lura ba? Na gwamnan Adamawa Nyako ya je wani taro da mata aure, ce, "Ya ku karuwai," zaka ce, "A ba karuwai," zaka ce mata masu zaman kansu, ya ce suna da aure da aka ce, "A ba su da aure." Ce ya ce in ban da karuwa ba za ta zo siyasa. To kaga siyasar su kenan, kaga siyasar su kenan, ko ba lura ba? To kaga idan muna batun gudanar da al'amari bisa tsarin addinin Musulunci, ba fa wannan kwamacalan muke nufi ba. Ya kamata a bambanta. Wanda da ya ce mu koma ga addinin Musulunci, to a yana maganan fa su da ka ce siyasa, suna ganin wayannan abubuwan da ake ne ake ce masa siyasa. To ba shine siyasa ba. Siyasa yana nufin tafiyar da mulki. To tafiyar da mulki nan yana iya zama akwai hanyoyi guda biyu: akwai hanyar Allah, akwai hanyar shaidan. Wanda ake yanzu a ƙasar nan nawa ne? Faɗa da ƙarfi in ka isa kai, ai mutum ya isa ya ce na Allah ne. To ka gani, to ana batun, to sai shi ne Imam muke cewa, to mu abin da muke cewa kenan, siyasa amirin mu muke batu. Irin wannan ko wannan ne na baro ko kayan ku ba shi muke yi ba. To shi kenan, da yake magariba tana karatuwa, za mu ba da lokaci a je a wallah, saboda bayan sallah ma ɗora insha Allah.